بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma farin cikin saduwar mu a wannan safiya ta Lahadi wadda ta dace da 14 ga watan 5 shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ita ce safiya ta 13 kenan ko ga watan 7 shekara ta 2003 miladiya. A wannan saduwa tamu a wannan masallaci mai albarka, zan so in buɗe mana ita da hadisin da na sha buɗe waɗansu laccoci makamantan wannan da shi. Shine hadisin da Imam Abu Dawud ya rawaito cikin sunan ɗinsa, haka kuma Imam Ahmad dan Hanbal ya rawaito cikin littafinsa Musnad, wanda manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'a al-akalatu ala qas'atiha. فقالوا أمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال بل أنتم يومئذ كثير ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من قلوب عدوكم المهابة منكم، وليقذفن الله في قلوبكم الوهن. فقالوا وما الوهن يا رسول الله؟ قال حب الدنيا وكراهية الموت. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce saura kaɗan al'ummomin duniya su yi taron dangi a kanku, irin yadda masu jin yunwa suke yin taron dangi a kan akwashin abinci. Sai sahabbai suka ce hakan zai faru ne a gare mu dan ba mu da yawa mu musulmi a wannan lokaci? Sai manzon Allah ya ce da su a'a, a wannan lokaci kuna da yawa, sai dai yawan ku zai zama kamar yawa na yayi lokacin da korama ta kawo ko gulbi ya kawo. Ubangiji ta'ala zai cire kwarjininku daga cikin zuciyar abokanan adawarku, su ne kafirai. Sannan kuma Ubangiji ta'ala zai jefa rauni a cikin zukatanku. Sai sahabbai suka ce menene raunin da za a jefa a cikin zukatanmu? Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa hubbud dunya wa karahiyatul maut, wato tsananin son duniya da kuma jin tsoron mutuwa. Wannan rauni da za a jefa a cikin zukatanku shine zai gadar muku da kaskancin da kuna da yawa, amma abokanan adawar ku ba sa jin tsoron ku, ba sa kimanta muku, ba sa rangwanta muku. Dukkan wani mai lura da abin da ke zuwa ya dawo zai lura da yadda al'ummar musulunci take ƙara yawa a faɗin duniya, ba raguwa muke ba. A nan cikin gida Najeriya, kafin ka samu mutum ɗaya ya ridda, za ka samu mutum 100 sun furta kalmar shahada sun shiga musulunci. Haka idan ka ɗauki ƙasashe na ko'ina a duniya, cikin Afirka da Asiya da Turai ta gabas da Turai ta yamma da Amurka da Australia, a ko'ina kafin ka samu wani mutum ɗaya da zai ce ya yi bore ya bar musulunci, za ka samu mutum 100 ko daga Kiristanci ko daga addinin Buda ko daga dukkan wani addini sun yi riko da kalmar shahada. Kaga al'ummar karewa take ba raguwa take ba, a daidai lokacin da kuma matsaloli kuma suke ƙara yawa a kanta, kuma rauni da kaskanci ke ƙara hawa kan al'ummar. Lalle wannan abu ne da ya kamata mu yi nazari a kansa, mu kuma haɗa alaƙa tsakanin shi da wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu muna da matsaloli masu tarin yawa, akwai matsaloli na waje, akwai kuma matsaloli na cikin gida. Daga cikin matsaloli na waje, Farko akwai matsala ta Filistin wadda ta ƙi ci ta ƙi cinyewa yau sama da shekaru 50, wanda Ingila da sauran ƙasashe na Turai suka zo suka dasa ƙasar Isra'il a tsakiyar ƙasashe na musulmi, suka kuma ba ta kowane irin goyon baya, suka kuma ƙara taimaka, suke ƙara ba ta taimako ta kowace irin fuska, taimako ta fuskar makami, taimako ta fuskar ilimi da kimiyya, taimako ta fuskar tattalin arziki, taimako ta fuskar ƙarfin soja. A budget da Amerika take a kowace shekara, akwai kaso da Isra'ila take da shi a cikin budget ɗin Amerika, dole sai an ba ta shi. Sannan jami'o'i waɗanda aka fi ji da su a cikin Amerika, kafin a ɗauki ɗan Amerika guda ɗaya a bashi admission sai an ware kwata na Yahudawa ɗin Isra'ila. Sannan dukkan wani makami sabo da Amerika za ta kera, Isra'ila tana da kaso da za a bata na wannan makamin, ko kuma a yi mata smuggling ɗin kimiyyar da ta kera wannan makamin don ita ma ta kera makamancin irinsa. Da haka dai matsalar Filistin ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, wadda matsala ce da ta shafe mu mu musulmi, dan ko ba komai matsala ce da ake yaƙar ƴan uwanmu musulmi da suke da rinjaye, sannan kuma ake ƙoƙarin rusa ɗaya daga cikin masallacin mu masu tarihi, shine Masjidul Aqsa, wanda shine masallaci na biyu. Masallaci na farko shine ɗakin Ka'aba. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Masallaci na biyu shine Masjidul Aqsa. Ina nufin a tarihance masallaci ne da annabawa da dama suka raya shi da ibada. An tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Bukhari, menene ratar lokacin da ke tsakanin Masjidul Aqsa da masallacin Makka na Ka'aba? Yace shekaru 40 ne kadai. Shekaru 40 da gina ɗakin Ka'aba aka gina Masjidul Aqsa. To kaga wannan matsala ce da take fuskantar musulmi gaba ɗaya. Matsala ta biyu, matsalar Afghanistan, wadda ta faro tun daga 1978 zuwa yau, ta wuce da zango daban-daban. Zango na farko, zango na mamayar Rasha da ta mamaye Afghanistan, tana son sai ta farlanta mulkin gurguzu a cikinta, sannan kuma tana son ta mayar da Afghanistan ta zanto kamar wata ƙofa, daga nan gurin gurguzu zai dan faro har sai ya shigo yankin Khalij, wato ƙasashe na yankin Gulf. Zango na biyu, zango na jihadi da musulman Afghanistan suka fara, wanda aka fafata da sojojin Rasha. Zango na uku, ficewar sojojin Rasha tare da barin masu jihadin Afghanistan su da bara gurbin musulmai wanda ke ƙarƙashin gwamnatin Najibur Rahman. Zango na huɗu, rusa gwamnatin Najibur Rahman da kuma mamayar da su almujahidun suka kai suka kama birnin Kabul ta gabas da yamma da kudu da arewa, wanda kuma wannan ya haifar da rigima a tsakaninsu, tsakanin ƙungiyoyin jihadi daban-daban mabambanta juna ta fuskar ra'ayi ko na siyasa ko na addini. Hikimtiyar a gefe ɗaya, sannan kuma a gefe ɗaya ga su Ahmad Shah Mas'ud, wato waɗanda su kuma suke yaƙarsa ko ba su yadda da kowa bai yadda da kowa ba, wanda wannan ya haifar da faɗa da zubar da jini a tsakankaninsu da juna, tare da goyon baya da Turawa suke baiwa kowane sashi. Sai su ƙarfafi wannan, idan an kusa ya kusa cin nasara akan dan uwansa sai su ƙarfafi dan uwansa kuma, idan ya kusa cin nasara akan sai su ƙarfafi wannan, dan su mayar da yaƙin ya zanto tsakankanin musulmi zuwa wani lokacin da baya da iyaka. Zango na huɗu na wannan yaki shine fitowar Taliban, yadda ta yaki dukkan mujahidun din kuma ta ci nasarar kama kashi 70% na ƙasar Afghanistan a cikin tazarar lokacin da bai kai shekara 4 ba, ta kuma kafa gwamnatin musulunci wadda kuma ta shimfiɗa adalci a wannan lokaci. Daga nan sai zango na biyar shine mamayar da Amerika ta kai Afghanistan ƙarƙashin sojojin da tare da sojoji masu mara mata baya don ƙoƙarin karya gwamnatin Taliban da kuma ƙoƙarin kama Osama bin Laden. Wannan matsala ce da ta shafe mu musulmi. Ba wanda zai iya faɗa maka adadin miliyoyi na musulmi da aka kashe a wannan wuri, sai dai ya shaci faɗi. Sannan ba wanda zai iya faɗa maka adadin dukiyoyi da aka yi hasara a wannan lokaci. Ba wanda zai iya faɗa maka adadin mata da suka zama masu takaba ko kuma adadin yara da suka zama marayu a sakamakon kashe iyayensu a wannan yaki na Afghanistan. Ko shakka babu wannan matsala ce da ta shafe mu mu musulmi. Matsala ta uku, matsalan Kashmir. Sanin ku ne ko sanin masana tarihin cikin ku ne cewa India da Pakistan Har ma da Bangladesh, da can ƙasa ɗaya ce wadda Ingila ta yi wa mulkin mallaka. Daga baya Bangladesh ta balle ta kafa ƙasarta. Wannan bai damu ƙasar Indiya ba, sai lokacin da Pakistan ta yi yunkurin ɓallewa don ta kafa ƙasarta a yankin da take ganin musulmi ne suka fi rinjaye a ciki, wanda wannan ya dami ƙasar Indiya, ya kuma dami ƙasar Ingila da kuma sauran ƙasashen Turai. Tunda aka fara rikicin ɓallewar Pakistan daga India shekaru 50 ko wani abu makamancin haka da ya wuce baya, Turawa suna goyon bayan Indiya ne da yadda suke da rinjayen kafirai. Ba sa goyon Pakistan, ba sa goyon bayan ɓallewar Pakistan dan kar a samar da wata ƙasa ta musulmi mai ƙarfi a wannan yanki. To Pakistan ta yanke tare da hasaran dukiyoyi da aka yi da rayuka da aka yi masu yawan gaske da kashe-kashe waɗanda ba za su iya lissafuwa ba. To amma sai ya kasance yankin Kashmir wani yanki ne na tsaka-tsakiya wanda yake da rinjayen musulmi, kuma ya zaɓi ya kasance tare da Pakistan. Indiya kuma ta ƙi saboda yanayi mai kyau da wannan yanki yake da shi, tsaunuka, ruwaye, tattalin arziki, wurin noma, yanayi mai banƙaye da wurin ke da shi. Don haka Indiya take jin cewa ba za ta iya ƙyale Kashmir ta haɗe da Pakistan ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna ta yi kuduri ɗaiɗai sama da kuduri 15. A kowane kuduri abin da ake faɗa ta hanyar agalabiya an yadda Kashmir ta haɗe da Pakistan, amma kuma an ƙi a taimaka a ladabtar da Indiya ko a tirsasa a tursasa ta ficewa. Da haka shi ma yanki ne wanda ya shafi mu musulmi, kuma ake ta zubar da jini a cikinsa tun shekarun da na ambata zuwa baya har ya zuwa yau da muke magana. Kawai sai aka zo aka yi wata dabara, wani dodorudo, aka ware wani yanki daga cikin yankin Jammu da Kashmir, aka ce wannan yana bin Pakistan, wancan yankin kuma yana bin India, a madadin gaba ɗaya da a haɗa a Pakistan gaba ɗaya. Kaga wannan ita ma matsala ce tamu. Sannan matsala ta huɗu daga cikin matsalolinmu, matsalar Chechenia, wanda sanin ku ne cewa tarayyar Rasha ta shafi ƙasashe masu tarin yawa, kuma daga cikin ƙasashen da suke masu tarin yawa da ke ƙarƙashin tarayyar Rasha akwai ƙasashe na musulmi, irin su Tajikistan kasa ce ta musulmi, Azerbaijan kasa ce ta musulmi, Angoshiya kasa ce mai rinjayen musulmi, Chechenia kasa ce mai rinjayen musulmi, da sauran ƙasashe makamantansu. Akwai kuma ƙasashe da suka shafi arna irin su Georgia, irin su Armenia da sauransu. Lokacin da tarayyar Rasha ta rushe a farko-farkon shekarun 1990, to sai ya kasance kowace ƙasa ta yi ƙoƙarin ɓallewa ta sami ‘yancin kanta, in dai ta arna ce an ba ta dama, irin su Georgia, irin su Armenia da sauransu. Amma haka kuma idan ƙasa ta zanto ta musulmi ce, amma musulmin baki kaɗai wanda suna faɗa da addinin musuluncin su da kansu, in ta so ɓangarewa ita ma sai a ba ta dama. Irin wato yadda aka baiwa su a Tajikistan dama suka balle suka fita daga tarayyar Rasha. Amma dukkan ƙasar da yake ta musulmi ce, musulmin da ake ganin suna da mustaqbal mai kyau, wato ana sa ran ci gaba a gobe ko jibi su mai zuwa, to wannan ba a yarda su ɓangare ba, irin su Chechenia. Adadin mutanen ta bai fi miliyan 2 ba. Rasha ta matsa dole sai ta mallake ta ƙarfi da yaji, ba dan kawai ba tana ganin akwai ragowar musulmi masu dan tarsashin imani a cikin zukatansu. Sannan kuma yanki ne wanda yake da wadatar arzikin man fetur, da haka Rasha ba ta so wannan yanki ya falgace. Sannan kuma yanki ne wanda yake da waɗansu ma'adanai a ƙasa waɗanda ake sarrafa su wajen yin makamai na ƙara dangi, wanda kowace ƙasa ta mallake su ta kai ta zara ido a gaban kowace ƙasa a duniya. Kuma gashi musulmi ne a wajen, da haka wannan ba a yarda ta yake ba. Shi ma aka yi ta yaƙar su tun wancan lokaci da farko-farkon 91 har ya zuwa yau ake yakar musulmin Chechenia. Har yanzu kuma wato ainihin suna nan kuma ana ta fafata yaki. Kuma ita ma Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙuduri biyu zuwa uku wanda yake nuna cewa abin da Rasha ta yi bata kyauta ba, ya kamata ta baiwa Chechenia damar ɓallewa ta kafa ƙasarta. Amma duk da haka ana ji ana gani Rasha take yakar musulmin Chechenia, kuma wajen yakar musulmin Chechenia ba wani makami a duniya da aka haramta yin amfani da shi wanda Rasha bata yi amfani da shi ba. Dukkan wani makami wanda aka yi ittifaki a duniyance wajen cewa haramun ne yin amfani da shi, Rasha ta yi amfani da shi don ganin ta gama da musulman Chechnya, amma Ubangiji ta Allah bai ba su nasara ba. Har yanzu ana fafatawa. Daga nan sai matsala ta biyar daga cikin matsalolinmu, ina nufin duk na waje banda na cikin gida, matsalar Philippines. Matsalar Philippines da daddiyar matsala ce. Musulmai na yankin Moro musulmi ne masu tarin yawa, waɗanda kuma Allah ya tsugunar da su a wurin da shi ya fi kowanne kyan yanayi a ɓangarorin ƙasar Philippines, ta fuskar ƙasar noma, ta fuskar tsaunuka, itace, duwatsu, ruwaye, halittu daban-daban, namun daji, tsuntsaye da sauran abubuwa, wanda yake akwai abubuwan da yake da dama masu bincike kan gandun daji sun yi ijma'i kan cewa akwai su a yankin Philippines, amma babu su a sauran waɗansu yankuna na duniya sai a can, kuma daidai yankunan da musulmi. Saboda haka gwamnatin Kiristoci masu rinjayen ƙasar su ma suke taya musulmai, ake tursasa su yin hijira su tashi daga garinsu su koma wani yanki mai sahara marar albarkatun ƙasa dan kawai a zo a zaunar ko a tsugunar da Kiristoci su maye gurbinsu. Su ma daga lokacin nan suka ɗaura ɗamara ta jihadi, kuma suke ta gwabza yaƙi tsakaninsu da gwamnatin Philippines har ya zuwa yau, shekaru masu yawa baya zuwa yau. Kaga wannan ita ma matsala ce tamu ta musulmi. Da yake matsalolin ba za su kare ba, sai dai in takaita kawai da matsala ta shida, ita ce matsalar kwana-kwanan nan, matsalar Iraki, wadda ita ta kwana-kwanan nan ce. Matsala ce wadda sabubban da suka haifar da ita kowa ya sani, sabubba ne na addini. Amerika tana son ta ga wato ainihin ta karya dukkan wata ƙasa wadda take da rinjayen musulmi a cikinta, ta Larabawa ce ko ba ta Larabawa ba, musamman kuma in ƙasar tana yankin Gabas ta Tsakiya, don saboda Isra'ila ta zauna lafiya, ta yi kwanta ta yi barci tare da munshari ba tare da an tayar mata da hankali ba. Aka duba dukkan ƙasashe na yankin Gabas ta Tsakiya, ba wata ƙasa da ake ganin tana da ƙarfin sojan da in za ta yi amfani da shi da sunan addini zai tasiri wajen firgita da razana Isra'ila sai Iraki. Saboda haka tun daga lokacin Amerika take ƙoƙarin yaƙin ta. Mutane da dama sun ɗauka yaƙin ya fara a watannin da suka wuce baya, watan March zuwa April ko abin da sauransu. Yaƙin ya fara tun wajen 1980 wani abu, sai dai kawai salon yaƙin ne ya canja. Da can ana yin shi ta fuskar leken asirin ƙasa da gano dukkan inda ya kamata a kai hari, da gano ƙarfi ko muqawimat iktisadiyya, duk wani ƙarfi da ake ganin ko na tattalin arziki ko na soja, yadda za a sato wato ainihin yan CIA su baje shi akan tebul su tattauna su ga ya za a karya ta hanyar lumana. In ya ki karyawa ta fuskar lumana, ya kasance an ɗauki zango na ƙarshe, shine ta fuskar ƙarfin soja, wanda aka yi a 'yan watannin da suka wuce a baya. Ko shakka babu ƙasar Iraki ƙasa ce ta musulmi, tana kunshe da mutane miliyan 23. Kashi 16 cikin 100 na mutanen ƙasar Iraki musulmai ne kuma ahlus sunna. Ragowar ne za ka rabawa ɓangarori guda huɗu: ɓangaren Shi'a da ɓangaren Turkumanawa da ɓangaren Kirista, waɗanda suke tsiraru ba su wuce miliyan 1 ba a dukkan ƙasar Iraki gaba ɗaya. Ba za mu iya samun lokaci da za mu yi warwara game da menene matsalolin Iraki ba, amma dai abin da za mu faɗa a dunkule shine, ko shakka babu an yaƙi Iraki ne ba don koyo ba, don saboda kwantar da hankalin Isra'ila, ɗaya kenan. Sannan na biyu, ƙoƙarin kai mamaya ga raran man fetur ɗin da Allah ya arzuta Iraki da shi a ƙarƙashin ƙasa, wanda shi kaɗai arzikin man fetur ɗin ƙasar Iraki yana matsayin kashi 15 na arzikin man fetur ɗin duniya gaba ɗaya cikin 100. Ma'ana duka arzikin man fetur da Allah ya wa duniya, kashi 15 cikin 100 an zube shi ne a ƙarƙashin ƙasa a Iraki. Wanda ita Amerika a yanzu a ƙididdigar ta gano cewa man fetur ɗin da take da shi a ƙasa da wanda ta sa da ƙasashen Larabawa ta kimshe a cikin manya-manyan rumbunan ajiyar man fetur da ke ƙarƙashin ƙasa, gaba ɗaya ba zai yi shekara 10 ba tana amfani da shi zai ƙare. Da haka ya zama dole Amerika ta samo wa kanta wani man fetur, ko ta hanyar lumana ko ta hanyar ƙarfi, kuma wanda zai zanto mai araha ko mai sauƙin sarrafawa. To shine sai aka nemi yadda za a yi duk a samu dalilin da za Amerika ta halarta wa kanta yaƙar Iraki don ta mamaye man fetur ɗinta. To cikin ikon Allah gashi an yaƙi Iraƙin, an ɗauki man fetur ɗin sau ɗaya, kuma yaƙi ɗaukowa karo na biyu, saboda matsalolin da Amerika take fuskanta na 'yan yaƙin sunkuru. Yau a kai mata hari a kashe mutum 10, gobe a kashe bakwai, cikin kowane 24 hours sai an kashe ba Amerika a Iraki.
Mutum uku ko huɗu ko biyar. Wannan ba wanda suke faɗa ne, banda wanda suke hanawa a faɗa. Saboda haka man fetur ɗin ya ƙi ɗaukuwa. To kuma dole Amerika ta sake yin wani tunani bayan wancan man fetur ɗin, ina za a samu wani man fetur ɗin mai araha ko mai kima mai daraja. To na Najeriya yana cikin na biyu, wanda shi ya kawo ziyarar George Bush. Ziyara ce ta yadda za a yi a samu man fetur ɗin Najeriya da kuma yadda za a yi wato ainihin a sami goyon bayan bakaken fatar Amerika idan an zo jefa kuri'a a karo na biyu, cewa gashi an kawo ziyara Afirka kuma ana tunanin taimaka Afirka, sai bakaken fatan Amerika su jefa wa Bush ya ci zaɓe a karo na biyu, ko dai waɗansu dalilai daban-daban waɗanda suke abin nan. Waɗannan matsalolin mu kenan na waje waɗanda suke masu tarin yawa. To sai mu dawo mu kalli me ya haifar da waɗannan matsaloli na waje. Abubuwan da suka haifar da waɗannan matsaloli na waje suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu, wato rashin shugabanci ta fuskar siyasa. Idan na ce shugabanci ta fuskar siyasa, shugabanni na ƙasashen da suke musulmai ne zalla ko masu rinjayen musulmi, rashin ingantaccen shugabanci a waɗannan ƙasashe. Yanzu babu wani shugaba daga cikin shugabannin ƙasashe na duniya da zai yi magana a madadin musulunci, babu shi, ba zai iya ba. Sannan babu wanda zai iya maganar cewa abu kaza da ake wa musulmi a wuri kaza bai dace ba, lalle ne a tabbatarwa da musulmi haƙƙinsu, babu wanda zai iya yin wannan. Ɗaya kenan. Matsala ta biyu da sai a abin nan, sababi na biyu, ƙarancin malamai arrabbaniyun, malamai waɗanda suke na Allah, waɗanda suke ƙoƙarin faɗawa masu mulki gaskiya, waɗanda suke ƙoƙarin tarbiyyantar mutane bisa gaskiya da riƙon amana da jin tsoron Allah da kuma sanin ya kamata. Wannan sun yi karanci ƙwarai da gaske a cikin kowace ƙasa daga cikin ƙasashen musulmai. Ba a ce babu su gaba ɗaya ba, ku lura da kalmata ta cewa sun ƙarancin su, kaga kenan akwai su, amma sai su zanto ƴan kaɗan ne. Saboda ƴan kaɗan ne sai ya zanto cewa tasirin su baya bayyana, domin adadin malaman da ake da su waɗanda suke 100% ɗinsu mallakar gwamnati ne, sai gwamnati ta yi ƙuduri ta kirawo su su jawo aya da hadisi su goyi bayan ƙudurin su ba shi kariya, su suka fi yawa sama da malaman da su ne za su yi wa gwamnati fatawa kafin ta yi ƙuduri. Sannan ƙudurin gwamnati baya sa su canja fatawarsu ko da ƙudurin na gwamnatin ya ci karo da fatawarsu. Ko shakka babu wannan malamai ɗan kaɗan ne a duniya. To kuma irin ƙarancin su ɗin abu ne da zai haifar da matsaloli makamancin wanda muka kidaya a baya. Sannan abu na uku, wala'ul qada lil quwwat al kharijiyya. Galibin shugabanninmu wato sun riga sun yi mubaya'a kuma sun riga sun mika akalarsu ga manyan ƙasashe na duniya, su ja su yadda suka ga dama, su sarrafa su yadda suka ga dama. Ko dai ka samu wanda 100% ɗinsa dama ɗan cikin gida ne ga Ingila ko Faransa ko Amerika ko Baljika ko dukkan wata ƙasa da ta yi mulkin mallaka a sauran ƙasashenmu na musulmi. Dama can ɗan cikin gida ne, wanda lokacin da suka yi mulkin mallaka kafin su fita sun yaudari mutane cewa mun ba ku haƙƙin kai, mun ba ku ƴancin kai, amma ba su riga sun fita ba har sai da suka tabbatar wanda za su naɗa zai yi aiki don tabbatar da manufofinsu sama da aikin da su da kansu za su yi. Duk yawanci haka suka yi. To waɗannan irin su galibi su ne shugabannin, ko kuma waɗanda su ba almajiransu ba ne ba na kai tsaye, ba kuma ƴan baran su ba ne ba na kai tsaye, amma sun tarbiyyance su an tarikin gairu mubashir, ba ta hanya ta kai tsaye ba. An yi musu tarbiyya irin ta ƙasar waje, tarbiyyar da take ta karatun boko zalla wanda babu garwayan addini a cikinsa. Mutum ya yi digiri na ɗaya, ya yi digiri na biyu, har ya yi digiri na uku akan ɓangarori daban-daban na rayuwa, ɓangarori daban-daban na ilimi na ci gaba, amma daidai lokacin da bai taɓa karanta ahalari ko arba'un hadis ko al-usulus salasa ba, daidai lokacin da babu yanda za a yi ka buɗo masa Qur'ani iya karanta maka kowace sura daidai wa daida. To kaga wannan ko shakka babu zaka ambaci sunan shi, sunan shi ne suna ne na musulmi, kuma yakan je masallaci a yi sallolin shi, amma bai san komai ba game da musulunci. Lokacin da duk aka tsaya ana tattauna da shi aka faɗa musulunci bakar magana, ba ya da abin da zai iya kare musuluncin da. Kuma sannan an riga an yi ƙoƙarin tarbiyyantar shugabannin namu akan warewa tsakanin addini, addini daban, rayuwa kuma daban. Addini na su malam ne a masallaci lokacin da za su yi hudubar juma'a ko za su yi tafsirin azumi, amma lokacin da aka zo rayuwa A ƙyale 'yan duniya su kuma su buga duniyar su yadda suke so. Shi yasa ko da lokaci akan ɗauki addini ne a matsayin wani abu na kayan gado, sakafa ce irin wanda aka gada iyaye da kakanni, wani civilization ne da aka gada ko cultural abubuwa ne da aka gada iyaye da kakanni, ba za a iya watsar da shi gaba ɗaya ba, amma ko ba za a ɗauke shi yadda shi ne zai mana dictating ɗin mai za mu ba. Shi yasa idan an zo taro da za a yi awa 3 ana yi, abin da ake baiwa addini a wajen kila minti 3 shine lokacin da za a buɗe ta akram kallahu, liman ya buɗe da addu'a, chief imam ya buɗe da addu'a. Idan ya buɗe da addu'a sai ya ƙyale yan duniya su yi duniyar, duk abin da za a yi daga nan gurin sai an kare, kuma sai a ce kuma dai malam ya sake rufewa kuma da addu'a. Ma'ana shi daurin addini ya buɗe kuma ya rufe, amma abin da aka yi a tsakiya ba ruwan addini shi. To irin shugabannin da suke da irin wannan tarbiyya ko irin wannan tunani, waɗanda sun yi karatu mai zurfi na zamani amma kuma suna da ƙarancin karatu na addini, su ba su karanta ba lokacin da suke yara, bayan sun girma kuma sun ƙi ware lokacin da za su karanta, ko ba sa neman wanda ya karanta domin ya ba su shawara ko ya tunatar da su ko ya faɗakar da su. Irin waɗannan shugabannin su ne suka yi yawa, waɗanda ba su ba su ne suka zama ‘'yan kaɗan a cikin shugabannin ƙasashen musulmi. Kar ku manta, akwai shugaban da ya ba da fatawa ga mutanen ‘'yan ƙwallonsa cewa su ajiye azumi saboda za su yi ƙwallon kafa. Ana cikin watan Ramadana ya ce su ajiye. Sai domin azumin nan da za ku yi ku kaɗai za ku samu ladan, al'ummar ƙasa ba za su samu ba, amma idan kun ci a ƙwallon kafa kun jawo wa ƙasar gaba ɗaya ɗaukaka. A zo ta fatawa irin ta ce ɗan kenan. Saboda haka yasa suka karya azumi, babu abin da ya dame shi. Akwai shugaban da mutanen ƙasarsa suka yi gudun hijira zuwa ƙasar Faransa, matansu suka rinka sa hijabi, sai waɗansu masu kishin addinin Kiristanci suka riƙa kai musu hari, aka kai magana kotu. To tunda ƙasa ce ta demokuraɗiyya, kowa yana da ‘yancin kai, aka ce ku me yasa kuke sa hijabi? Suka ce saboda addinin mu ne ya ce mu sa hijabi. Ka ce gaskiya tunda addinin ku ne ba za mu iya hana ku ba, amma gaskiya ne addinin naku shi yasa kuko ba wai tsaurin ra'ayi ne irin naku ba? Suka ce addinin su ne. Shugaban wannan ƙasa a wancan lokaci da yake ya iya makirci sai ce to bari mu mika fatawa ga wani daga cikin shugabannin ƙasashen musulmi dan ya ba da fatawar cewa shin hijabi da matan musulmi suke sa addini ne ko kuma dai kawai al'ada ce waɗansu 'yan ra'ayin da kawai suka mai ta addini. Sai aka tambaye daga cikin shugabannin ƙasashen musulmi, sai ce gaskiya ba addini ba ne ba, al'ada ce kawai ta Larabawa. Yace domin shi ɗin nan in an basar sallar jikan annabi ne, shi kuma ya tabbatar kakansa bai umarni da hijabi ba. Sai aka cewa wannan matan to kun gani wannan ra'ayin riƙau ne irin naku. To kaga irin wannan shugabanni wanda har zai danganta kansa zuwan gidan annabta, kuma ya ari bakin annabi ya yi fatawa a madadin annabi, ya ce annabi ya ce kaza. To kaga irin su ba su da wani amfani a gaskiya. Yanzu ƙasashe irin su Tunisia masu rinjayen musulmi, amma yin aure sama da ɗaya kare dokar ƙasa ne, duk wanda ya aka gane shi sai an ci shi tare ko an kulle shi a kurkuku. Ko amma ƙasashe da musulmi da ire-iren su ga sunan gurin masu tarin yawa. To kaga irin waɗannan shugabannin ba su da wani amfani da za su yi wa musulunci tsakani da Allah. To saboda haka raunin waɗannan shugabanni wato rauni ne wanda yake zaka iya fuskantar shi ta ɓangarori guda uku ko kuma ta kafofi guda uku. Kafa ta farko, abin da ake kira aljami'atul arabiyya, akwai ƙungiyar ƙasashen Larabawa wanda ba ta da wani amfani. An yi ta ne domin kare muradu na ƙasashen Larabawa. Ƙasashen Larabawa nan suna da rinjayen musulmai. To amma babu wani kuduri da wannan ƙungiya za ta iya yankewa wanda zai jawo wa al'umma ta amfani. Na biyu, ƙasashen da ke ƙarƙashin taron dangin ƙasashen musulmi, OIC kenan. To ita abin mamaki na OIC shine wato ba wai dukkan musulmi ne fa a ciki. Ba lallai ba ne ba ƙasar da za ta shiga OIC ya kasance tana da rinjayen musulmi, domin Uganda tana ciki. Uganda kuma musulmai a ƙasar kashi 30 ne zuwa 40 cikin 100, kaga kashi 60 duk arna ne, tare da haka tana cikin OIC, wanda ke nuna maka kawai wata rumfa ce wadda kowa ya iya shiga gwargwadon yadda yake ganin zai iya cimma waɗansu bukatun sa na siyasa. Waɗannan ƙasashe ba wani ƙuduri da suka taɓa tsayawa suka yanke wanda ya jawo al'ummar musulmi amfani. Za a yi wani abu su hana su ce kar a yi, ko ba a yi ba su zo su sa su ce a yi, ba za su iya yi ba. Kaga wannan duk waɗansu wurare da suke nuna maka raunin shugabannin ƙasashen musulmai. Sannan ga ɗaiɗaikun ƙasashen musulman da suka yi abin tsiya ko gani da idan ko irin su Bourguiba na Tunisia, ga kuma abin da Pervez Musharraf yake yanzu na ƙasar Pakistan, wanda gaba ɗaya ya riga ya je ya yi wa Amerika alkawarin cewa Maganar makamai na nukiliya da Pakistan take yi, sun dakatar da wannan gaba ɗaya, ba za su kare ba, sun tuba. Ga shugabannin ƙasashe na yankin Gulf, irin matsalolin da ake samu daga ɓangaren su, duk wannan sananne ne. A yanzu an kai matsayin da masu kuɗi da ke cikin Kuwait ko Saudiya ko waɗanda suke cikin United Arab Emirates suke buƙatar kashe kuɗinsu a waje, a Turai ko a Afirka ko a Asiya ko a America, don ci gaban addinin Musulunci, don an sa musu takunkumi, ba sai su yi wannan ba, saboda America ta ce wannan ɗin wato yana iza wutar kishin addini a cikin zukatan mutane, kuma wannan yake haifar da ta'addanci. Da ka sa kunna nan ko? Matsalar da ake ciki ita ce, da yawa daga cikin waɗannan ƙasashe sun riga sun yi dokar bai halatta ba fitar da koda sisin kobo daga cikin ƙasar dan a kai Afirka ko a kai Turai ko a kai Amerika don gina masallaci ko don gina labirari ko don gina ainihin gidan renon marayu na musulmi. Ballantana maganar taimakawa masu gwagwarmayar neman yanci a Filistin ko taimakawa musulman Chechnya ko taimakawa musulman Afghanistan. Duk wannan a yanzu a kamus ɗin Amerika ƙoƙari ne na yaɗa ta'addanci, kuma ya zama haram a yi shi, bai halatta a yi shi ba. Shine yanzu babban abin da ake ciki. Ka akwai ƙasashen da aka yi ƙoƙarin tilasta musu canza syllabus ɗinsu na karatu. Lalle ne a cire dukkan wata aya da take magana akan jihadi, don wannan aya tana koyar da ta'addanci kenan. Lalle ne a goge dukkan wani sakin layi da zai magana akan yaƙin Uhudu ko yaƙin Badar ko yaƙin Khandaq ko ghazwatu Tabuk ko dukkan wata ghazwa min ghazwatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, domin wannan wani abu ne da ke iza mutane zuwa ga ta'addanci. Sannan dukkan wata aya ko hadisi da ke magana akan alwala wal bara, wato mutum ya barranta daga dukkan wani kafirci, ya kasance ya goyi bayan musulunci kadai, a goge irin waɗannan ayoyin ko irin wannan hadisan. Irin ayar lakum dinukum waliya dini ta yi tsauri da yawa, ya kamata a goge ta a cikin syllabus din karantarwa, tsarin karatu na primary ko na secondary har zuwa da jami'a. Shine abin da aka tursasawa da yawa daga cikin ƙasashen musulmi a halin yanzu, kuma waɗansu daga cikin su sun yarda da wannan din, suna goggogewa din. Kai, akwai ƙasashen da aka tilasta musu daidai da sallama idan an zo karanta irin a subject na karantar da harshen Larabci, a irin textbook ɗinsu na karantarwa, na karantar abin nan na karantarwa, labarai da suka ƙunshi wane ya gamu da wane ya ce assalamu alaikum, sai waɗansu ce a goge assalamu alaikum, ai sallama ce ta musulmi, a madadinta a ce kaifal hal, yaya kake? Domin idan aka ce assalamu alaikum, to wanda ba musulmi ba kaga shi kuma an tauye masa yancinsa, dan gaisuwa ce ta musulmi. Akwai ƙasashen da suka tilastawa kafofin watsa labaran su mai karanta labarai ko mai gabatar da wani program a rediyo ko talabijin kar ya buɗe da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai dai ce ahlan bikum, yaya kuke, amma ba maganar assalamu alaikum a ciki, saboda idan yi haka an tauye haƙƙin tsiraru waɗanda ba musulmi ba. To kaga wannan shine matsayin da aka yi dangane da dama daga cikin ƙasashe na musulmi. Wannan matsaloli na waje kenan, amma matsalolinmu na cikin gida suna da yawa, amma kaɗan daga cikinsu ga su kamar haka. Na farko, mamayewar da kafirai suka yi wa shugabancin Najeriya, domin tun da shugaban kafiri ne, kaga dole ne ya goyi bayan 'yan uwansa kafirai wajen sa su naɗa su a waɗansu mukamai waɗanda suke da maiko, waɗanda kuma ake da cewa a cikinsu. Wani na iya cewa da ni, ya yi shugaban ne kaɗai musulmi, mataimakin a shugaban ne kaɗai kafiri, mataimakinsa musulmi ne, ga ministoci da yawa musulmi. Zan ce maka eh, haka ne, za a karanta a jarida ko za a gani a rediyo ko ka ji a talabijin, za ka gani a talabijin ko ka ji a rediyo. Amma a hakikanin gaskiya akwai ministoci da dama da aka naɗa na ga na je kana yi ka iya kiransu da cewa ceremonial ministers kawai, minista ne na wajen biki, a gan shi a nuna shi a talabijin a ce shine minista, amma makogaran ma'aikatarsa ba a hannun shi yake ba, yana hannun wani famsek da aka sa kuma arne. Kuma duk abin da shugaban kasa zai alaka da wannan ma'aikatar zai da wannan famanan sakatare na ma'aikatar ko wani ƙaramin darakta na wani yanki, ba ruwan shi da ministan.
Shi ministan wajen taro shine minista.
Amma me ake gudanarwa bai san ko me ake gudanarwa ba, bai san siyasar ma'aikatar ba gaba ɗaya.
Obasanjo na alaka da wani na ƙasa da shi da hawa ɗaya ko hawa biyu, wani lokacin ma hawa uku. Ku je ku tambayi Adamu Ciroma, zai ba ku labari in zai faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah. Da dama daga cikin ministocin da aka nada a matsayin abin nan. Saboda haka zaka samu arna sun mamaye mu ne ta fuskar shugabanci. Wannan matsala ce. Matsala ta biyu, korar musulmai daga ayyukan soja. Wannan wani abu ne wanda ya riga ya zama ijma'i, ba wanda ya isa ce ba haka ba ne ba. Mutum dan goyon bayan Obasanjo, ko shine goshin Obasanjo, ko shine kofofin hancin da Obasanjo ke yin numfashi, ya tabbatar cewa wannan maganar gaskiya ce. Lalle an fatattaki musulmai, an kore su daga ayyukan harkar soja. Kuma a yanzu ɗaukar da ake kuma ba a ɗaukar musulmi. Dan a nan Bauchi adadin da aka ɗauka na Kirista na ayyukan soja shekarar da ta wuce ya fi na adadin musulmi yawa. A nan Bauchi, wanda Kirista ba su kai kashi 5 cikin 100 ba. Haka a Borno adadin Kirista da aka ɗauka ya fi na musulmi yawa. Haka a Gombe adadin Kirista da aka ɗauka ya fi na musulmi yawa. A wannan cin mutunci ne. Ko kafaɗa da kafaɗa aka ɗauka daidai wa daida, an ci mutuncin mu, ballantana kuma a ɗauki nasu ya fi yawa. To kaga wannan in banda cewa kafiri ne ke shugabanci, hakan ba za ta yi ba. Kuma illar wannan in ma bata bayyana ba yanzu, za ta bayyana a wani lokaci na gaba. Kaga wannan illar. Sannan abu na uku daga cikin matsaloli, raunana musulmi ta fuskar tattalin arziki. Duk wata hanya da za a bi a karya musulmi ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, ita gwamnatin tarayya take bi. A mulkin da Obasanjo ya na shekara 4 zuwa yanzu, kasuwanni nawa aka kona mana? An kona kasuwar magani a Kaduna, an kona kasuwa ta Galadima Road a Kano, an kona kasuwar Jos, an kona kasuwanni da dama, wanda bincike na 'yan sandan ciki ya tabbatar da cewa Kirista ne suka kitsa wannan aka yi wannan. Har yau ba wanda aka kama. Mutanenmu ne suka yi hasara, yanzu suke kasuwanci a waje. Kaga wannan raunana mana da cin mutuncinmu. Bayan dukiyoyin da aka kona na mutanenmu ba iyaka a tsakanin Lagos da Shagamu da Ibadan. Bayan trailers, dogayen motoci na mutanenmu da suke aiki na transportation da aka kona su ma ba iyaka a rigingimun da aka yi tsakanin Lagos da Shagamu da Ibadan da sauransu. To wannan matsala ce mai girman gaske. Ga kuma kaiwa musulmi hari a karkashe su da zaran wani rigima ta tashi. Ga kuma ƙoƙarin goyon baya da ma'aikatan tsaro arna suke yi ga 'yan uwansu lokacin da aka je aka ce za a kwantar da wata rigima. Ɗaya kenan. Sannan kuma ga matsaloli waɗanda suka shafi harkar ilimi, yadda aka daƙile mu a baya, aka murkushe mu hatta a cikin jami'o'inmu da suke yankunanmu. Ba wani ɗan Bauchi zai tashi ya je ce zai je jami'a ta Ibadan ya samu admission kai tsaye, ko University of Lagos ya sami admission kai tsaye, ko Nsukka University, ko wata university can gurin. Amma duk ɗan can yana sa ran samun admission a Bayero University na Kano kafin ɗan Kano ya samu, ko university a Maiduguri kafin ɗan Maiduguri ko ɗan Yobe ya samu. Na ga yaro da ido na ɗan jihar Yobe, credentials ɗinsa ya kai ya samu kowace university a ƙasar nan, yana da credit wajen guda takwas, amma ya kasa samun admission a university na Maiduguri, university ɗin da aka yi dan shi. Amma ɗan Kalaba da ɗan Akwa Ibom da ɗan Ekiti ya zo ya samu. Wannan duk matsaloli ne irin waɗanda suke da suka shafe mu. Ga ƙoƙarin tayar da rigima a dukkan ƙasashen da suke namu ko garurukanmu. Idan ka duba a cikin shekara 4 da suka wuce zuwa yanzu, a duk rikicin da aka yi a Najeriya, wanda aka yi a yankunan da musulmai suke da rinjaye shine ke ɗaukan kashi 80 cikin 100 sama da wanda aka yi a yankunan da Kirista suke da rinjaye. Wato ana son a mayar da yaƙi a cikin gidajenmu kai tsaye, ta yadda an tashi ƙona dukiya tamu za a ƙona, ya an tashi fasa titi, titunan garinmu za a ƙona, ya an tashi lalata komai na garinmu za a ƙona, ba na garinsu ba. To waɗannan kaɗan ne daga cikin matsalolinmu. Ga matsaloli na fuskar noma, tun da wannan gwamnatin ta hau babu wani tallafi da aka yi wa noma, kasancewar a yankinmu ne ake yin noma, mu musulmi mu ne manoma ɗin. Idan ka tashi tun daga Katsina ka kama hanya ka ce za ka tafi Maiduguri, za ka ci kilomita ne kusan 900 ba kaɗan. A wannan kilomita na 900 ba kaɗan, inda za ka gani inda ba a nomawa daji ne, Gaba ɗayansa in ka haɗa akan hanyar bai wuce kilomita 20 ba, kaddara ma kilomita 100, sauran 800 ko 700 duk gaba ɗaya noma ne ake yi, amma noma irin na iyaye da kakanni, na duke tsohon ciniki, ba noma wanda aka kawo wa masu noma ɗin kayan aiki irin na zamani ba, wanda a cikin awa ɗaya inji da za a kawo ma ko mashin na noma ya yi aikin da ƙato 50 ba za su iya yi ba a yini. Babu wannan. Babu takin zamani, daidai da galma da ake bayarwa da shanu a da yanzu babu su. Sai ka samu mutum ne a duke shi kadai yana ta yi. Abin da zai kashe wajen noman in kaka ta yi sai ga cewa bai ci riba ba, wani ma bai bayar da kuɗi ba, saboda babu wani taimako ko agaji da aka yi masa. Sannan babu waɗansu masana ta fuskar aikin gona da suke jarraba ƙasar don su ga me ya dace a noma, wanda kuma duk ana da kuɗin da za a iya yin haka inda ana so. Inda kuma shugaban musulmi ne mai kishi, mai san al'umma, zai iya yin wannan din. Amma duk ba za a yi wannan batun da mu a yankin mu ake noman, mu ne manoma. To me ya kawo, wani sababba suka kawo mana waɗannan matsalolin? Da shirya an tashi ƙididdiga, hatta ƙididdigar da CIA suka bayar, ƙungiyar leƙen asiri ta Amerika suka bayar, ƙididdigar shekarar da ta wuce 2002 na musulmin Najeriya, sun ce musulman Najeriya daga kashi 65 cikin 100 ne zuwa 70. CIA kenan, kaga wa shahida shahidun min ahliha, haka suka faɗa. Duk wanda yake sai gane wannan ya duba gurbin su da ke cikin intanet, zai ga bayani da suka yi akan Najeriya, tattalin arzikinta, jami'o'inta, makarantunta, population ɗinta, addinanta, yarenta, ƙabilunta, a rukunin addinai da kuma kowane kaso ko da kuma kasan da kowane addini ke da shi cikin ɗari. A nan ne suka yi bayanin cewa musulman Najeriya daga 65 cikin 100 ne zuwa 70. CIA. To mu ne 65 cikin 100 zuwa 70, amma kuma gashi yadda muke ciki a cikin hali na kaskanci. Kuma mu ne waɗannan matsaloli suke fuskanta. To me kawo waɗannan matsaloli? Me ya sabubban waɗannan matsaloli namu na cikin gida? Ko shakka babu akwai rashin shugabanci. Musulmai ba su da shugabanni waɗanda suke sun cancanci zama shugabanci a jihohinmu ta fuskar siyasa. Ina nufin gwamnoni da aka samu. Duk gwamnonin da aka samu tun daga lokacin General Babangida zuwa lokacin marigayi Abacha zuwa lokacin wannan mulkin, ko da ke waɗancan kace sojoji ne, za a iya kawo gwamna ba ɗan jiha ba don ya zama gwamna a jiha, kuma kila ma ba musulmi ba, arne. Amma kaddara waɗanda aka yi fararen hula da muke da su a dukkan jihohinmu masu rinjayen musulmi, ya yi gwamnoni mai musulmi. Amma alal hakika kaɗan daga cikinsu ne suke da siffa da za ta cancantar da su su zama shugabanni, domin cikinsu ba wanda yake wa al'ummarsa tunani, yana wa kansa tunani ne. Akwai gwamnan jihar da zai kwana 40 baya ƙasar gaba ɗaya, wani kwana 50, saboda harkokinsu na kasuwanci ne a gabansa sama da harkokin jama'arsa. Matsaloli masu tarin yawa. Akwai wanda zaka je ka samu ka bashi shawara kan wani abu, sai ka ga ya karɓa hannu biyu, kana murna ya karɓa, ashe shi lokacin nan shawarar da ka bashi ya gano wani abu ne ta hanyar shawarar ka da ya kamata ya saci kuɗin jama'a da shi. Sai ka ga dandanan ka ba da shawara, sai ka ji an ba da kwangilar miliyan 50 ko miliyan 60 za a yi abu kaza. Ashe wannan miliyan 50 ko miliyan 60 kai ka ba shi hanyar da zai sace ta ne, da ya rasa hanyar da zai sata, sai ka faɗa masa cewa ga wani project, da shi bai yi tunanin wannan project din ba, saboda shi al'umma ba ta
Ce shi ba ruwansa da duk wani shugaba da aka yi bayan Ahmadu Bello, ce don waɗancan su ne masu kishin musulunci masu kaza. Ya ta ba da labarin ƙoƙarin da Ahmadu Bello ya yi shi da Faisal na ƙasar Saudiya wajen kafa rabita, wajen goyon bayan musulmin Falastin, wajen goyon bayan kaza. Na ce to kai wannan na waje ma kenan, kuma na cikin gida mu mun san ga abin da yi. Na zana masa wanda muka ji an ce yayi da wanda mun zo mun gani da idan mu. To waɗannan ababai sai ka samu cewa ba mu da irin shugabannin da suke da irin wannan kishin a halin yanzu. Abin da irin su Sardauna suka gina ne muke son shugabanninmu ne yanzu su yi mana gadi, ba su gina sabo ba. Su ba za su iya gina sabo ba ko ba za su iya gadin na da ba. To kaga rashin wannan shugabancin, yan kaɗan ne daga cikin gwamnoninmu masu kishin jama'a ko al'ummarsu, yan kaɗan ne masu kishin addininsu.
'Yan kaɗan ne wanda suke hana idonsu barci wai don abin da ya shafi al'ummarsu. Ba su wuce 2 cikin 10 ba, ma'ana ba su wuce kashi 10 cikin 100 ba, amma kashi 90 'yan sharholiya ne, ba su damu da mu ba. To wannan rashi na shugabanci ta fuskar siyasa, wannan ya taimaka wajen samun kanmu a wannan kaskancin da muke ciki. Abin da zai nuna maka wannan, a duniya gaba ɗaya ta yi ittifaki abin da aka yi a Najeriya a zaɓe da aka yi na shugaban ƙasa, kowa ya san maguɗi aka yi. Masoya sun faɗa haka, makiya sun faɗa haka, 'yan adawa sun faɗa, wanda ba 'yan adawa ba sun faɗa, 'yan cikin gida sun faɗa, 'yan waje ma sun faɗa. Arna 'yan uwan Obasanjo ma sun yi da shi kanshi barna yayi. International observers da suka zo da ƙasashen waje sun riga sun tabbatar magudi aka yi. To lokacin da aka zo aka ce za a yi wannan, in mutanenmu suna son adalci, suna son gaskiya, ka manta da gwamnonin PDP, ɗauki gwamnonin ANPP kaɗai. Idan suka ce su ba za su yadda a rantsar da su ba sai an sake zaɓe a jihohin da alal akalli aka ce zaɓen da aka yi an yi magudi. Sanatoci suka faɗa haka, wane ne ya faɗa haka? To ya za a yi ƙasar? Na tabbatar har yanzu tana tsaye cik, dan ba isa ba dai a je a naɗa gwamnan PDP a jihar da an tabbatar ANPP ta ci, ba zai yiwu ba. Shi kuma na ANPP ya ce ba za a rantsar da shi ba sai an sake zaɓen shugaban ƙasa. To amma abin da suke jin tsoro, idan an ce sake, kana ce kuma a sake har na gwamnoni. Su kuma sun riga sun samu, tunda sun riga sun samu, abin da ya kamata Janar Buhari ya haƙuri, kaddara ce. Masha Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so shi ke faruwa, abin da Allah bai so wannan ayi haƙuri, shekara 4 nan da nan za ta kare. Kaddara ce, yana daga cikin rukunin imani al-imanu bil qadri khairihi wa sharrihi. Sai su karanta wannan shikenan a wuce. Lokacin da yake karanta wannan hadisan, ba wai dan yayi imani da su ta fuskar da suka dace ba, a'a, dan hadisan su goyi bayan ra'ayinsa ne, ya zauna sosai ya gyara zamansa akan karagar mulki, ba wai dan jama'arsa ba, dan al'ummarsa ba. To wannan ita ce babbar musibar da muke ciki. Ina shugabanci ga al'ummar da take da irin waɗannan shugabanni? Ko shakka babu muna da kamfar shugabanni masu kishi, ban ce babu su gaba ɗaya ba, amma su suka fi zama kaɗan, su suka fi zama kaɗan a cikin gwamnoninmu. Na biyu daga cikin sababan da suka haifar da wannan matsala, kasawar sarakunanmu. Sarakunanmu masu naɗi, masu rawani. Ba na so in ce musu sarakunan gargajiya, don ina ganin idan na haka na ci mutuncinsu ko na zage su. Sannan ni ba zan iya cewa sarakunan addini ba kai tsaye, don su da kansu sun ajiye shi a gefe guda, ko alal akalla da yawa daga cikinsu sun ajiye shi a gefe guda. Don haka dai sarakunan mu, ko in ce sarakunan ƙasar Hausa, yawwa, ina jin wannan ya dace, sarakunan ƙasar Hausa da Fulani a har hada, dan kar na yau su ji haushi su ce su ba Hausawa ba ne ba, ko ba haka ba. To waɗannan sarakuna idan kun lura suna da matsayi guda uku ne a da. Matsayi na farko, su suke shugabantar mutane a siyasance, don su suke karɓan haraji, su suke karɓan jangali, su suke da gidajen yari, su suke da kasa a hannunsu. Idan suka baka gona ta zauna, in suka ƙwace ta zauna, in suka baka floti ta zauna, in sun ƙwace ta zauna. Su suke naɗa alƙalai, gidajen kurkuku a ƙarƙashin su suke. Su suke yin haddi su yi wa mutum bulala a fadar su idan ya yi abin da za a yi masa bulala. Haka suke kafin mulkin mallaka, kafin Turawan mulkin mallaka su zo. Lokacin da Turawan mulkin mallaka suka zo, sai suka musu dabara, suka ƙwace wannan damar ta mulkin siyasa a hannunsu. Sai suka ƙyale su da dama ta biyu, mallakar mutane ta fuskar addini. Tun daɗin su suke limanci ko na Juma'a ko na Idi, ko kuma wanda suka naɗa shi zai yi. Su suke fatawa ko kuma wanda suka naɗa shi zai yi. Ai an samu sarakunan da suke malamai ne, karantarwa suke, za a yi zaman fada a lokacin zaman fada, kuma za a yi zaman karatu a lokacin zaman karatu. A karantar da Ahalari, Ishmawi, Arba'un Hadis, Muktasar, a tattauna, a kirawo malamai, a yi munazara dan a wasa ƙwaƙwalwa, a ƙara fada da bincike da ilimi. To wannan damar ta shugabanci ta fuskar addini, Turawan mulkin mallaka ba su ƙwace musu ita ba, su ne da kansu suka ɗauke ta suka jefar da ita. Kaga an ƙwace musu dama ta fuskar mulkin siyasa, su kuma sun jefar da dama ta fuskar mulkin addini. Dan sai ya kasance ba sa limancin Juma'a, ba sa limancin Idi. In ma za su naɗa muku limami, sai su naɗa muku bara gurbi, ba wanda ya dace su naɗa muku ba.
Ba wanda jama'a suke so ba. Irin yadda sarautarsa ta zama gado, sai suka mayar da limanci ma ya zama gado. Dukkan mutumin da yake ɗan liman ne, to automatically ya san zai zama liman watan wata rana. Kar Allah sa yayi karatu, kar Allah sa ya san komai, to zai zama liman. Tunda dai babansa liman ne, to zai zama. Ya sha aranda ko ya sha amamatun a gida, ko ya yi karatu ko bai ba, zai zama liman. Kaga wannan illa ce, cutar da addini ne, wulakanta matsayin limanci din ne, a mayar da shi gado ba karatu ba. Manzon Allah ce wali umman nasa aqra'uhum likitabillah, fa in kanu fil qira'ati sawa'an fa a'lamuhum bis sunnah. Wanda zai wa mutane limanci, wanda ya fi su iya karatun Qur'ani. In mutane uku ko huɗu sun yi tarayya wajen iya karatu, to wa ya fi sanin sunna? Idan sun yi daidai wajen sanin hadisai, to wa ya fi wani yawan shekaru? Haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya gindaya abin, ba wai gado ake ba. To kaga da tura mulkin mallaka suka zo suka ƙwace damar su ta fuskar siyasa, duk da haka saboda dama ta uku da zan faɗa ita ce kima da suke da ita a cikin zukatan mutane. Mutane na ganin girman su, mutane na ganin mutuncin su. A ƙasar Hausa mutane sukan fita ranar Idi su yi layi akan titi idan sarki zai hau. Da yawa a cikin su akwai masu itikadin in sun ga sarki, zunubin su na wannan shekarar ya zube, sai dai na wata shekara sabuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Da yawa akwai wanda suke ganin ganin sarki ranar Idi yana wanke zunubin mutum. In dai har ka ga sarki a ranar Idi, to shikenan, kharajta min zunubika ka yawmi waladatka ummuka, ma'ana ka fita daga zunubi kamar ranar da aka haife ka. Wannan duk kima da ta sa da an ce sarki sai mutum ya ji gingirin gim abin a gabansa. Haka kuma hakimi a masarautarsa, haka mai unguwa, haka dagaci. Da an ce da mutum mai unguwa na kira, hankalinsa ya tashi, bai san me yasa ba, ballantana a ce masa sarki na kira. Shi yasa saboda wannan kimar da suke da ita a cikin zukatan mutane, turawan mulkin mallaka ba su mallaki mutane kai tsaye ba sai ta hanyar sarakuna. Ba sa iya ba da shela su ce a yi kaza ya zama doka, sai dai su faɗa wa sarki, sarki ya faɗa. Saboda shi bature in ya faɗa ba za a yadda ba, ko mutane za su mutu sun yadda, ba za su bi bature ba. Amma idan sarkinsa ya faɗa, ce ai sarki ya faɗa, ai kuma babu wani jakin. To kaga abu guda uku da suke da shi kenan, ma'ana mulkin mutane a siyasance, sannan shugabancin mutane a addinance ta fuskar limanci, karantarwa da huɗuba da sauransu, sannan kuma wato ainihin kima da suke da ita a cikin zukatan mutane. Cikin waɗannan ababen guda uku, kamar yadda na faɗa, bature ya ƙwace na farko, shine shugabancin siyasa. Sannan kuma su da kansu sun jefar da na biyu, shine mai shugabancin mutane a addini. To sai na ukun ya rage, kimar su da mutane suke gani. Har yanzu a cikin mutane na ƙauye ko mazauna karkara ko waɗanda ba su yi karatun addini ko na zamani ba, gani suke a nan garin da gwamnan nan garin da
sarkin nan garin daidai suke wajen mulki.
Amma duk wanda ya karatu na zamani ko ya karatun addini ko ya zauna a birni kansa ya waye, shi ya riga ya san cewa sarki baya da mulkin komai, gwamna ne ke da garin nan, gwamna ne ke da jiha, amma sarki ba da cewa. Ina fata an fahimta.
To amma wannan ragowar ta kima da mutane suke ganin su da ita, ita ce yanzu kuma ta fara zaizayewa. Kun ga dai abin da ya faru a Kano, ko da ba ku gani ba kun ji. A gaskiya a ce ga wani babban mutum ya wulakanta a gaban jama'a irin abin da ya faru ga sarkin Kano, abu ne wanda yake a tarihi a baya an daɗe ba a gairinsa ba. Wani ba zai iya tuno maka cewa ga na ɗayansa ba, wannan ne na biyun, in ba masu yawan shekaru da yawa ba. Sannan ga abin da ya faru a Zaria, ga abin da ya faru a Kaduna, ga abin da ya faru a yankuna daban-daban. To duk wannan sai abin da yake nunawa, idan sarakunan mu ba su yi a hankali ba, za su yi hasaran ababen guda uku gaba ɗaya. Ba mulkin siyasa a hannunsu, ba sa shugabantar mutane a addinance, sannan mutane sun daina ganin kimar su a cikin zukatansu tunda ba sa wakiltar mutane din. Kowa ya san cewa inda sarkin Kano zai yi shawara da jama'ar Kano lokacin da zai je abin da ya ce, jama'a zan je in yi wa Obasanjo barka da samun mulki a karo na biyu, jama'a za su yarda? Kowa ya san cewa babu yanda za a iya samu kashi 1 cikin 100 da za su goyi bayan wannan ziyarar tashi. To ashe ba jama'a ya wakilta ba lokacin da kansa kawai je ya wakilta, amma kuma da yawun jama'a. To kaga wannan shine abin da jama'a suka ji an yi musu laifi, sai suka ɗauki doka a hannunsu suka yi abin da suka yi. A nan ba na so in kai mutane kotu cewa abin da suka yi daidai ne ko ba daidai ba ne ba, amma hoton da nake so in bayar, alal akalli wannan ya nuna cewa abin nan na uku shine kima da sarakuna suke da ita a cikin zukatan mutane ta fara me? Ta fara gushewa saboda kasawar sarakuna.
Kasawar da dama daga cikinsu. To kaga wannan ya kawo mana matsala, kasawar su. Domin a yanzu lokacin da Obasanjo ya zo da babban riga kawai zai sa hular kwano ya wuce ɗin nan da ƙarfin tsiya, ana ji ana gani. In sarakunan nan suka taru suka ce su ba su yarda ba, na tabbatar da yanzu ƙasar ana na ayi ci kaka, ko shakka babu. Wallahi Obasanjo bai samu ƙarfin gwiwa na cewa ashe zai iya wucewa ba sai lokacin da sarkin Kano ya je wajensa. Saboda sarkin Kano na zuwa shikenan ya buɗe ƙofa, babban kadarko ne. Ai sarakunan nan guda uku, idan aka ce maka a sarkin musulmi na Sokoto, a sarkin Kano, Shehun Borno, dama su ne sarautar da suke da girman da sauran sarakunan ma suna girmama ta. Sarkin Kano na zuwa shikenan, a su sarkin Zazzau dama wannan sai kawai suka tafi, su ina ne suka tafi, wane ne, kowa sai ya tafi, kowa sai gari ya cika rigarsa da iska sai Abuja. Ma'ana sai ga cewa ashe zai iya wucewa, dan ya san cewa shi kanshi ba zai iya mallakar Najeriya ba sai ta hanyar sarakunan nan, dan su zai mallaka su kuma su mallaki jama'a su. To tunda sun faɗa ashe jama'a su kenan ba za su iya yin komai ba tunda har suka je. Wannan matsala ce ko shakka babu. Abu na uku daga cikin sabubba da suka haifar da wancan gaskanci da na ambata, da'aful qiyada addiniya, rauni ta fuskar shugabancin addini. Shugabancin addini na nufin malamai. Ban ce babu shugabanni ba a addinance ko babu malamai masu kishin addini da san al'umma da kuma faɗin gaskiya, amma su suka fi zama kaɗan. Galibi mafi rinjayen malaman kashi biyu ne, ko dai wanda ya karanci addini daidai gwargwadon ikonsa, amma ba ya da wayewa a zamanance, za a iya masa wayo, za a iya mashi dabara, a sa shi ya ɗauki wani matakin da zai zo yi da na sani ko nadama daga baya, ko kuma wanda yake ya waye amma ko bai karanci addini mai faɗi ba. Kowanne daga cikin su illa da zai wa addini tana da yawa. Shi wanda ya karanci addini bai waye ba, wato barna da zai tana da yawa da sunan addinin. Haka wanda kuma ya waye amma bai fahimci addini sosai ba, kullum ƙoƙari yake ya karkata nasoshin Alqur'ani zuwa ga wayansa, yawa ayoyi wayo dan su dace da wani abin da yake son ya tabbatar. To wannan kuma dukkanin su ababai ne da suke haifar da matsaloli. Saboda haka rauni ta fuskar abin da ake kira al-ulama'ur rabbaniyun. Shi al-alimur rabbani faqihun hakimun, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa. Hukama fuqaha da Allah ce walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitab wa bima kuntum tadrusun. Ku zanto malamai na Allah, sai ya ba su sifa guda biyu: bima kuntum tuallimuna alkitab, dan kuna karantar da mutane, wa bima kuntum tadrusun, kuma kuna ƙara karatu. Malami rabbani ɗaya daga cikin sifarsa shine karantarwa, ta biyan kuma ƙara karatu. Ko da yayi karatu na zamani da ake ƙididdige masa shekaru, diplomar shekara 2 ko 3, digiri ɗin shekara 4, master shekara 2 ko makamancin haka, PhD, duk wannan yana ganin ba shi ne asalin da zai sa ya ji cewa ya zo ƙarshen karatu ba. Yana ƙara yin bincike kullum, yana ƙara tattauna da ɗaliban ilimi, yana karatu, yana karantarwa, yana nazari, yana karantarwa. Malami rabbani kenan. Sannan kuma yana ƙoƙarin maganganunsa su dace da ayyukansa, kar a samu rata mai yawa tsakanin maganganunsa da ayyukansa, ko da an samu ya zanto ratar ba ta da yawa. Kuma yakan yi ƙoƙari cikin mutanen da yake karantarwa, alal akalli in an kasa su kashi 100, to kashi 70 zuwa 80 daga cikin su ya fi su kirki. Babu mamaki a samu kashi 20 ko kashi 10 su fi shi kirki. Wannan na iya yiwuwa kaga wani kai ka karantar da shi ya fi ka tsoron Allah, kai ka karanta masa ayar jin tsoron Allah kuma ya fi ka aiki da ita. Haka hikimar Allah take, yana da yawa wannan. Annabi ne kaɗai yake fin kowa kirki a cikin mutanensa, amma banda wanda ba annabi ba, da wuya ka samu wani saboda ilimin sa ya fi kowa kirki a cikin mutanensa, amma abin da ake so ya fi mafiya yawa kirki. Amma idan har mafiya yawa suka fi shi kirki a matsayin shi na malami, malantarsa ba ta da amfani sosai. In an kasa mutanen da yake karantarwa kashi 100, ya zanto 70 sun fi shi kirki, 80 sun fi shi kirki, shi 20 kawai ya fi, amfaninsa baya da yawa sosai. Kuma da yawa da wahala da'awarsa ta yi tasiri a cikin jama'a. To rashin waɗannan malamai arrabbaniyun waɗanda za su tarbiyyanci mutane kan gaskiya, tsoron Allah, riƙon amana, faɗin gaskiya komin ɗacinta, yana ɗaya daga cikin sabubban rauninmu. Sai a cuce mu ba za su iya yin magana ba, daidai da magana kawai ta fatar baki ba za su iya yi ba, ko magana a sirrance ko magana a bayyane. Magana a sirrance kamar su samu wanda abin ya shafa su tattauna da shi, su isar masa saƙon Ubangiji, su yi tafiyar su. Magana a bayyane, in an bi duk wancan mataki ɗaya, biyu, uku, huɗu bai tasiri ba, a fasa kwai kowa ya ji misali. To idan dai babu irin wannan, to dole jama'a tana cikin kaskanci, tana cikin wahala. Sannan sababi na huɗu, shagaltuwar mu da Rayuwa sama da shagaltuwar mu da addini. Wannan kuma ya shafi kowa da kowa, ya shafi malami, ya shafi sarki, ya shafi mai mulki, ya shafi ɗaiɗaikun mutane, 'yan kasuwa da sauran abu. Kowa shagaltuwarsa da harkar duniyarsa tana da faɗi sama da shagaltuwarsa da harkar addininsa. To wannan kuma abin da ke gadarwa da kowace irin al'umma rauni. Inda mun shagaltu da addinin mu sama shagaltuwar mu da duniyar mu, ko shakka babu ba za mu samu kanmu cikin kaskanci ba. Wannan kuma misalai a kusa suke wanda za su saka gane wannan. Za a fara gina masallaci a unguwa, kafaɗa da kafaɗa da waɗansu gidaje da aka fara ginawa. Shi masallacin al'umma ne da yawa suke ginawa, shi kuma gidajen da aka fara ɗaiɗaikun mutane suke ginawa, amma sai a kammala gidajen ba a kammala masallacin ba. Yaya aka yi jama'a su yi taron dangi su kasa ƙarasa masallaci, wani mai gina gidansa shi kaɗai ya ƙarasa? Wannan ko shakka babu hoto ne da ke baka cewa shagaltuwar mu da damuwar mu da duniyar mu yafi damuwar mu da harkar addinin mu. Ka zuba ka gani, kowace unguwa, duk wata makarantar islamiyya da aka fara gina ta, in dai makaranta ce ta addini, to sai an daɗe ana yi, shekaru 4, 5, 6, 7 kafin a kammala. Amma da wani ya fara gina gidansa, nan da nan zai karasa cikin abin da bai kai shekara ba. Kuma dai wanda suka gina irin waɗannan ɗaiɗaikun gidaje kayatattu su ne kuma dai wanda suke zuwa masallacin kuma a yi sallah da su, kuma a faɗa musu cewa ga abin da addinin musulunci ke buƙata wajen ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Amma babu wanda ke damuwa da abin sai 'yan kaɗan daga cikinmu. Wannan sababi na huɗu kenan. Sannan sababi na biyar daga cikin sababban da suka haifar mana da wannan matsaloli da muke ciki, alwala'ul irqi, wato damuwa da ko kabila ko ɓangare sama da damuwa da addini, shine sababi na biyar cikin sababban da suka gadar mana da kaskanci. Yawancin mu mukan damu da ɓangaren da muka fito daga cikinsa sama da addinin mu. Wato kamar ba are ya damu da arewa, dan kudu ya damu da kudunsa sama da addini, ko kuma bahaushe ya damu da Hausa, ko ba Fulace ya damu da Fulatanci, ko Bayarabe ya damu da Yarbanci sama da addini. Inda a ce goyon bayan mu mu ɗaiɗaikun musulmi na wannan ƙasa zuwa ga addinin mu ya fi goyon bayan mu zuwa ga ɓangaren da muke dangantuwa zuwa gare shi, ya ɗara goyon bayan mu zuwa ga ƙabilun mu, zuwa ga yaren mu, zuwa ga kabilar mu da muke dangantuwa zuwa gare ta, ko shakka babu da ba za mu samu kanmu cikin wannan kaskancin ba. Domin a yanzu wannan matsala a fili take, ba sai an tsaya ana lalubanta ba. To jama'a, mu ɗauki waɗannan matsaloli guda biyar. Rashin shugabanci a siyasance, ina nufin ingantaccen shugabanci da ya kamata a ce an samu, kasawar sarakunanmu na ƙasashen Hausa da Fulani, raunin shugabancin addini da malamai suke yi, shagaltuwarmu da duniyar mu sama da shagaltuwarmu da addininmu, sannan goyon bayanmu ga ƙabilunmu da muke dangantuwa ko yankin da muka fito sama da goyon bayanmu ga addininmu. Kaga waɗannan, ko da waɗannan kaɗai sun isa, kowane ɗaya daga cikin wannan kaɗai sababi ne da zai iya gadarwa da al'umma matsala, ballantana idan muka ɗauke su gaba ɗaya. Wannan kaɗan ne daga cikin sababba. To yaya za mu yi fita daga cikin wannan matsala? A ganina akwai hanyoyin da za mu iya fita daga cikin wannan matsala idan waɗannan ɓangare guda uku na mutane suka tsaya, kowa ya yi ƙoƙarin sauke wajibin da ke kansa daidai, to bi iznihi ta'ala za mu samu ansar wannan matsala da muke ciki. Ɓangare na farko, ɓangaren sarakuna. A nan gurin sarakunan mu su yi haƙuri idan mun jaddada magana a kansu. Ni a ganina suna da kimar da ba lalle ne kowane shugaba ta fuskar siyasa ya samu kima irin tasu ba, saboda cikin su akwai wanda zai shekara 10 akan mulki, wani shekara 20, wani shekara 30, wani shekara 40, wani ya fi haka ba. Amma dukkan shugaba ta fuskar siyasa zai shekara 4 ne, sai ya tsaya kuma an sake lale, ko ya koma ko kar ya koma. In ya sake koma kuma ya shekara 4 kuma, to ya wuce wannan matsayin kuma, sai dai kuma ya nemi wani abun daban. Kaga lokacin su kididdigagge ne. Sannan galibin su kafin ya zo ya fara yaƙin neman zaɓe ba a san shi ba, sai da ya yaƙin neman zaɓe ya ci aka san shi. Ku kuma tuni an riga an san ku. Ashe kuna da dama da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya baku Da kima da daraja da Ubangiji Subhanahu Wataala ba ku. Don haka akwai wajibin da yake sarakunan mu ya kamata su yi. Daga ciki wajibin da'awa. Ku farfado da da'awa a cikin gidajenku, yaɗa musulunci, ku shugabanci yaɗa addinin musulunci. Babu wani sarki daga cikin sarakunanmu na ƙasar Hausa wanda har yanzu babu ragowar maguzawa a cikin masarautarsa. Tunda yanzu a Bauchi nake magana, kila idan ka ce zaka fita daga Bauchi, ba za ka ci kilomita 5 ko 6 ba har sai ka gamu da wani ƙauye na maguzawa ne ba su musulunta ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Idan kana ƙasar Kano haka, ƙasar Tudun Wada, Rano, Bebeji Local Government, Gwarzo, Kiru da sauransu, akwai yankuna da dama wanda har yanzu Kiristas a abin nan maguzawa suna nan. Kuma Kirista na bin suna ƙoƙarin shigar da su Kiristiyaniti don ƙoƙarin samar da abin da ake kira kudancin Kano, irin yadda ake da kudancin Kaduna. Yanzu Kirista suna da wannan ajandar a gabansu. Haka idan ka je ƙasar Katsina, akwai yankin da yake akwai maguzawa. Da yawa daga cikin dai masarautunmu za ka samu akwai yankin da yake akwai maguzawa. To kowane sarki idan ya tsaya a masallacin juma'ar gidansa ya kafa wani da'awa kwamiti wanda shi yake shugabantarsa, shine uban wannan kwamitin, ya kirawo attajirai su taimaka a kafa wani asusu mai ƙarfi, a samu kayan aiki, motoci, mashina, kekuna, a samu zaratan masu kishin addinin musulunci wanda ko da duk ƙarshen mako za a rinka fita Asabar da Lahadi kaɗai, duk wanda zai fita a bashi dan wani allowance ɗin shi da kuɗin mai, a bashi mashin ya je yi wa'azi. Na tabbatar idan muka sanya wata khutta ta aiki, wato muka yi wani muka shata wani taswira ta aiki cewa daga nan zuwa shekara 5, ko shakka babu in ba a musuluntar da duk maguzawan da ke cikin ƙasashen nan ba, ragowar za ta zanto 'yar kaɗan ce. To wannan aiki ne da ya kamata su yi, don yanzu ba sa yin aikin komai, domin zaman fada ba aiki ba ne ba, babu wani fayil da ake kawowa ka ciki, babu wani komai da kake, kawai zama ne haka nan kawai. To kuma sai Allah ya tambaye ka lafiyar da ya baka da shekarun da ya baka da komai da ya baka. Lokacin ka duk gaba ɗaya sai ka zanto abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. La tazulu qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima abla, wa an ilmihi madha sana'a bihi, wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Tambaya huɗu za a yi wa mutum. Tambayar samartakarsa tun yana ɗan shekara 15, yana cikin gafin balaga, zuwa shekaru 30, 40, yana cikin kwanji da wanji da ƙarfin jiki da karsashi da kuzari. Sannan kuma a tambayi sauran abin da ya ɗoru akan wannan. Sannan kuma a tambayi mutum ilimin da yake da shi, ya yi aiki da shi. Sannan a tambayi mutum dukiyar da ya samu, ta yaya ya samu kuma ta yaya ya kashe. Saboda haka ya kamata mu ɗauki wannan. Ɗaya kenan. Na biyu, su samu cikakken haɗin kai a tsakaninsu, ya zanto ba husuma tsakanin wancan sarki da wancan sarki, ya zanto ba gaba tsakanin wancan sarki da wancan sarki, ba kallon hadarin kaji tsakanin wancan sarki da wancan sarki. Sun samu cikakkiyar ɗinkuwa a tsakankaninsu, suna da murya ɗaya in za su yi magana, sun zama wani sahu da wani mutum bai isa ya zo ya keta shi ba. Ba wani mai mulkin da in yana so ya ci mutuncin wani sai ya kirawo wani ya ba shi kyautar mota, ya gyara masa gida, ya gyara masa fada, sai kuma ya ci mutuncin ɗayan. Shi wannan da aka ba kyautar mota aka gyara masa fada ba zai iya magana ba. Yanzu wanda yake so ya keta sarakuna, duk gwamnan da yake so ya keta sarakuna a jiharsa yana da yadda zai yi. Da ya kirawo ɗaya ya sai masa wata kasaitacciyar mota, ya je fadarsa an riga an share yanan gizo-gizo, an sake sabon fenti, an sake sabuwar tuta tana kaɗa da filafilai, sai ya ci mutuncin ɗayan, wannan bai isa ya magana ba. Da yawanci a jihohin abin da ake yin kenan. Ai ba ma cin mutunci irin yadda aka rinka yaga ƙasashen ku kuna gani, kuma abin da mai sauƙi kuma a ci gaba da yagawa, ku ne kuka bar addini. Aka rinka yin sarakuna wanda kimar su bata tsara sarkin Kubuja ba ko na Saka, ba su da wani kima, su ma kansu sun san ba sarakuna ba ne ba, amma aka riƙa yin su sarkin kaza kawai aka sa, sai gwamna ya je ya yaga masarauta gida 10, sarkin kaza, sarkin kaza, sarkin kaza, kawai mutum ya taho da tsumma kai na tafiya wai sarki ne, kuma shi ya san ƙarya ne fa, ya san ƙarya ne, ba da wani tasiri, amma sai mutum ya riƙa shan kunu da wata isga a hannunsa ana masa fifita wai sarki ne. Wallahi tallahi cin mutuncin ku akai. In kun tsaya ma addini babu yadda za a yi haka ta faru. Nawa ne abu zai faru na addini kun kasa fitowa ku yi magana. Idan kuka tsinke kanku ba ku yadda a keta ku ba, to wannan zai taimaka muku.
Ga wancan aiki na addini kun ɗauke shi, kowane sarki ya mayar da masallacin ƙofar gidansa ya zanto headquarter ce ta wani da'awa committee ko wani Islamic Propagation Center. Masallacin Juma'ar ƙofar gidan sarki, an yi wani ɗan office, an ɗauki wani sakatare na aiki na dindindin, ko wace ka kai wani kuka da ya shafi da'awa yana jinka, zai tafi. Kuma za ku iya magana, kuna ku yi influencing din local government ta bayar da taimako, gwamnatin jiha ta bayar da taimako ga wannan asusun, masu zakka su bayar, masu sadaka ta yau da gobe su bayar. Ku kirayi mutane duk Juma'a ku ce kowa ya kawo ₦50 wannan asusun, za a musuluntar da ƙasar ne gaba ɗaya cikin ƙaramin lokaci. Ku wuce gaba akan wannan, ku ƙyale masu mulkin su yi mulkin su, kar Allah sa a sa ku a constitution, an sa ku cikin Alkur'ani. Ayoyi da dama za ku samu shiga ciki wanda ba wanda ya sai shafe su, domin Qur'ani la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. A yau ko constitution din yau, idan wani soja ya je mulki kawai sai ya busa begela gidan radio sai ce "The Constitution of Nigeria na 1999 is dissolved", wace ce wace ce is dissolved, duk ai dissolving din komai, a koma ba komai sai soja kawai da bindigarsa a hannu. Waye sai ku kuma ya soke ku? Kun shiga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, kun tsaya kuna rigima sai an sa ku a constitution. In kuka yi wannan din shine zai kare muku kima da daraja. Da'awa, haɗin kai a tsakankaninku. Abu na uku, duk abin da ya shafi talakawanku ya kasance kun wuce musu gaba sai haƙƙinsa ya fito. Duk abin da ya shafi talakawanku, da an ci mutuncin talakawanku kawai a ga kun taru kun zo kun ce ku ba ku yadda ba, lalle lalle talakawanku sai an yi musu kaza. Ana faɗin budget ɗin ƙasa, kuka ji an ce an warewa noma kashi 2 cikin 100, kashi 3 cikin 100, ku ce mu yadda ba, sai ku yi taro a Kaduna Arewa House ko a Sultan Bello, masallaci na Sultan Bello, ko a National Mosque na Abuja. Kai shugaban kasa, ba mu yadda ba, abinda ka ware mana, ka ware wa talakawa mu yayi kaɗan harkar noma, kashi 2 cikin 100 yayi kaɗan, kashi 3 cikin 100, 10 cikin 100 yayi kaɗan, sai ka ba mu kashi 20 cikin 100 na budget. Dole za a saurara muku. An ƙyale hanyoyinku a lalace, ku yi magana. Duk wani abin da ya shafi jama'ar ku, ku faɗa. Ko shakka babu, wannan yana daga cikin wajibai da ya kamata sarakuna su tashi tsaye a kansu. Na tabbatar in sun tashi tsaye akan wannan, kimar su za ta dawo, darajar su za ta dawo, kuma nan take kimar al'umma din da mutuncin al'umma zai dawo. Sai wajibin da ya shafi wato ainihin su shugabanni ta fuskar siyasa. A nan gurin ina nufin gwamnoni na dukkan ƙasashen musulmi da dukkan jihohin musulmi. Wajibin da yake a kansu shine su kalli kalubalen da yake fuskantar al'ummar nan, su yi wa al'ummar gata da kuɗaɗen da suke karɓowa na kaso na al'ummar a madadin al'ummar daga gwamnatin tarayya, don gyara ilimin al'umma din, ya kasance an gyara harkar ilimi, makarantu an samu ci gaba. Ba wai kawai aiwa makaranta fenti ba, a inganta rayuwar malamai, a inganta syllabus din karatu din, a inganta shi yadda zai yi kyau, a inganta harkar noma, a inganta harkar kiwon lafiya, a ji tausayin jama'a. Dukkan wani abu da yake zai cuci al'ummar, a tsaya a ga cewa bai cuce ta ba. Ya kasance mutum yana magana ne a madadin al'ummarsa, ba a maganar kansa ba. In ka tambaye shi kadai me ra'ayinka, zai ce kaza. In ka ce me ra'ayin al'ummar ka, zai ce wannan ra'ayin al'umma ta kaza, kuma a kansa nake. To dole a sami wannan a cikin shugabanninmu ta fuskar siyasa idan muna son gyara ya faru. Kashi na uku na ɓangaren mutane su ne malamai. Malamai dole sai an zage dantse wajen yin abubuwa kamar haka. Abu na farko, yaɗa ilimi. Kowane malami alal akalli duk ragwancin mutum ya zanto yana da darasi sau biyu a mako da yake karantar da mutane. A nan bana nufin darasi na makaranta. Darasi na makaranta na cikin aji tsari ne na zamani ya kawo shi, kuma hanya ce ita ma ta yaɗa ilimi. Amma darasi da zaka ji mutum lallai ya taimaka wajen bayar da tarbiyyantar al'umma da ɗora mutane akan addinin su, darussa na masallatai. Saboda masallaci wuri ne mai kima, mai daraja. Idan a cikin aji ne, ɗin nan gurin zaji ɗaya ba zai ɗauke mu ba, amma gashi masallaci ya yalwace mu. Sannan idan a cikin aji ne, a cikin muna ko wanda shekarunsa ya wuce ne je ya zauna a cikin aji yayi shekaru irin ya zama irin da darasi, amma shekarunsa ba su wuce ya je masallaci ba, daga nan har ya mutu. Shi yasa masallaci yake da wannan albarka. Da haka a samu darussa a cikin masallatai. Duk rauni, duk ragwancin mutum, Allah ya kalli darasi sau biyu a mako a masallaci. In ma ba masallaci bane, da masallaci kaza da masallaci kaza. Kuma wannan darasi kan waɗansu mawad da za su raya mutane. Yawanci akan yi karatu, Amma yawanci akan ɗauki nahiya ɗaya ne a ita ake karatu, ita ce nahiyar karatun fikihu. Ko shakka babu karatun fikihu yana da muhimmanci, amma lokacin da mutum ya dukufa da shi shi kaɗai ba tare da ya haɗa da sauran mawad ba, kamar ya ɗauki rubu'i ne na addini ya ƙyale salasatu arba. Dan kaga akwai ɓangaren abin da ya shafi aqida, lalle ne a samu aqida, lalle ne akwai ɓangaren abin da ya shafi suluk da akhlaq, lalle ne a samu wannan. Saboda haka karatun fiqh zai karantar da kai nahiya ta al-ibadat wal mu'amalat, abin da ya shafi ibada da mutum zai yi da gobe da mu'amala. Amma ɗabi'u, halaye na gari, wato yadda ya kamata ka yi magana, yadda ya kamata ka yi zance, yadda ya kamata ka zama mai haƙuri, ka zanto mai kyauta, ba marowaci ba, ka zama mai kaza, ɗabi'u da halaye yana buƙatar a sa wata madda ta hadisi wadda za ta ƙunshi wannan. Kuma waɗansu littattafai wanda aka wallafa su don cimma wannan manufar, irin su littafin Riyadu Salihina ko littafin wato ainihin da ya shafi ɗabi'u da halaye, kamar su Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na Imam Nasa'i, duk littattafai ne da za su yi taghtiya na wannan ɓangaren, yadda mutane za su zanto na gari. Sannan ɓangaren aqida, tauhidi, wanda idan zuciya ta gyaru al'amura sun gyaru, in ta lalace sauran al'amura duk ba su gyaru, sun lalace kenan. To alal aqalli ya zanto kuma akwai tsari na iyo ga abin da lalle jama'a take da buƙata. Ba wai jama'a ce za ta ce ina da buƙata ba, dan ita bata san yadda take ba. Kai ne zaka hango bukatuwarta, dan saboda halin da take ciki yanzu tana buƙatar ta san kaza. Sannan karatu na sira, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan zai nuna maka wato ainihin hoton yadda Annabi ya faro da'awarsa, ya nuna maka yadda ya mu'amala da mutane, yadda ya ginu tun daga lokacin da wato ainihin ake maka har aka tafi jihadi. Kuma wannan zai nuna maka tartibul awlawiyat. Manzon Allah ya fara bi da'awa sirriya, ad-da'watu sirriya, shekara 3 yana kira mutane a sirrance a ɓoye. Sannan ya zo marhala ta ad-da'watul alaniya, da'awa a buɗe. Sannan ya zo marhala ta at-takwin, wato gina jama'a din ta yadda za ta zanto al'umma, a samar da lalle ga wani community na musulmai waɗanda suke da ainihin tsaye da gindin su, a iya nuna su da ɗan yatsa. Sannan kuma aka zo marhalat na ta'sisud daula, kafa daula. Dole in ba abu waɗannan marahil din ba, daga farko daga da'awar sirriya ko addawa al'alaniya, ba a zo takwin ba, a samar da daula yana da wahala ƙwarai da gaske. To karatun sira zai taimaka sosai da sosai wajen tagatsiya na wannan ɓangaren. Ina nufin dai malamai su yi ƙoƙarin yada ilimin addinin musulunci, sawa'un a makarantu na karatu na aji ko kuma a masallatai. Kamar yadda na faɗa, a masallatai ya shafi kowa da kowa, na aji kuma waɗanda suka je ne ko waɗanda suke matakin wannan ilimi. Sannan abu na biyu, yaɗa da'awa, dan yaɗa ilimi daban, yaɗa da'awa daban. Lokacin da na sa darasi ina yi a nan masallaci, ilimi nake yaɗawa, amma da'awa ko tana buƙatar ka tashi ka je wurin wanda zaka kira din ka kira shi, ka je garinsa ka kira shi, ka je ƙauyensa ka kira shi, ka je unguwarsa ka kira shi. Dole kowanne ka bashi muhimmancin sa, wannan kana yin sa, wancan kana yin sa, ko kuma ku raba, kai ka kware akan wannan, wani kuma shi kuma ya kware akan wancan. Kaga kuna akwai takamul a tsakaninku, kowa yana cike gibin da aka samu a wajen dan uwansa. Akwai tansik da jeranta al'amura tsakaninku da juna. Sannan kuma abu na uku, malamai su sasanta abin da ke tsakaninsu. Rabuwar malamai komin kankantar ta tana cutar da addini cutarwa mai yawan gaske, domin komin raunin malami da rashin muhimmancinsa cikin jama'a, wato sai ka samu waɗansu suna goyon bayansa, suna ɗauka shi ne amirul mu'minin din wannan zamanin. Kai ne ka ɗauka shi ba kowa ba ne, amma waɗansu suna ganin cewa shi ɗin nan kowan kowa ne, kuma shi ne ma ya fi cancanta ya jagoranci al'ummar musulmi. A iyakacin fahimtar su kenan, saboda ƙarancin fahimtar su ko ƙarancin ilimin su. To ko yaya ya kasance cewa wato akwai ƙoƙarin sulhu ko sasantawa tsakankanin yan uwa masu da'awa, masu wa'azi. To wannan kuma yana da wahala. Wahalarsa shine wato dan adam yana da son zuciya, dan adam kuma yana da jahilci, innahu kana zaluman jahula. Dan adam yana da rauni, wa khuliqal insanu da'ifa. Dan adam yana da gaggawa, wa kana al insanu ajula. Dan adam yana da yawan musu, kullum idan an samu jayayya gane yake shine mai gaskiya, ɗayan ne baya da gaskiya. Wa kana al insanu aksar shay'in jadala. Waɗannan su ne niqatut da'af na bani adam, bangarori na raunin bani adam. Kowane ɗaya idan ya fahimci su sai ya ƙoƙarin ya zai ya rage su a tattare da shi, dan ya sassauta wancan ya sassauta, a samu hanyar tafiya tare. Bana nufin cewa da malam wani da malam wani dole su zanto kamar Hassan da Husaini ko kamar uwa ɗaya uba ɗaya, amma alal kalli ko da ba mu zanto abokanai na kullum a gan mu tare ba, ba ma faɗa, cikin magana ta kare. Abinda ake so, kar mu yi faɗa, kar mu yi rigima, shikenan.
Amma ba lalle ba ne ba yadda nake mu'amala da wannan malamin haka zan yi mu'amala da wannan malamin. Kila wannan abokina ne, zai zo gidana in je gidan shi. Wannan kuma in mun haɗu a masallaci za mu gaisa, in ba mu haɗu ba wani baya neman wani, amma kuma ba mu faɗa. Haka rayuwa take. Bayan da za a ce dukkan masallacin nan ku zama abokanai na, wanda ma ya haka a duniya to ya zama wawa kenan. Amma dukkan ku ku zanto ba ku faɗa da ni, wannan haka ake so. Dukkan ku in zanto ba wanda nake gaba da shi, wannan haka ake so. Dan wannan zan iya, amma in zama abokin kowa, ba wanda zai iya wannan a duniya. Duk wanda ya ɗauki wannan ma to ya tabbatar ya ɗaukan wa kansa kayan da baya da gaman ɗauka. Ya kamata ku fahimci wannan sosai da sosai. Da haka a sami sulhu, afuwa, yafewa tsakanin juna, ta yadda kowa ya ɗauka yana karfafan dan uwansa ne. Sannan abu na wato ainihin huɗu, tarbiyatu shabab, wato tarbiyyantar matasa da ke tasowa, tarbiyyanta su a ilmance, tarbiyyanta su a ɗabi'ance da halaye na gari, tarbiyyantar su bisa ga son addini, sauransu, ba su shawarwari kan me ya kamata su fuskanta a rayuwarsu ta addini, a rayuwarsu ta duniyarsu. Duk wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da suke wajibi ga wanda suke malamai. Sannan kuma abu na biyar, wato adamu shu'ur biduniya. Da yawa daga cikin malamai wani yake yakan ji shi kaskantacce ne. Bai dace ba ka rinka jin kaskanci a tattare da kai dan kawai kana malamin addini. In ka rinka jin cewa kai ɗin nan mai mutunci ne, kai ɗin nan mai kima ne, abin da kake ɗauke da shi yafi na kowa tsada, yafi na kowa daraja. Abinda ka haddace na ayoyin Alkur'ani, na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yafi gwamnatin gwamna, yafi sarautar sarki, yafi hakincin hakim, yafi kuɗin mai kuɗi. Lokacin da kake jin wannan, sai ya zanto waɗancan ba za su yi ma kwarjinin da za su gigita ka ba. Amma in baka jin wannan, kana ganin kai malamin addini ne, alakallahu ne, ya san ne, ma'ana kai amfanin ku addu'a, to shikenan ka riga ka wulaƙanta malanta. Sai ya zanto duk lokacin da kuka haɗu mai da mulki, kana jin shine shugaba, kai kuma kaskantacce ne a ƙasar. Kowane irin mulki, ko sarauta, ko mulkin siyasa, ko shugabanci, kowane iri, sai ka riƙa jin kai ne kaskantacce. Bai dace malami ya ji wannan ba. Abin da kake ɗauke da shi na ayoyin Alkur'ani, na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine yake da tsada sama da abin da suke ɗauke da shi. Nasu ana iya musu juyin mulki, kai malami ba wanda zai maka juyin mulki. Kujerar da ka hauta malanta, ka hauta kenan dindindin. Wani bai isa ba ya zo ya ce daga yau ɗin nan ka zama jahili, kai ba malami ba ne ba. Amma shi ko an isa a ce masa daga yau kai ba sarki ba ne, daga yau kai ba hakimi ba ne, daga yau kai ba dagaci ba ne, daga yau kai ba kwamishina ba ne, ba minista ba ne, ba kaza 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 ba ne, duk zai iya faruwa. Amma kai ba wanda zai iya ce maka kai daga yau ba kaza ba ne ba. Illa iya kayan an naɗa kalimanci a ce an fasa, wannan bai raba ka da me ba, ilimi ba. Haka in an baka makaranta kana riƙe a ce an ƙwace, wannan bai hana ka kaza ba. In kana karantarwa a ce an kore ka, wannan bai hana ka kaza ba. In an hana ka karatu a makaranta, kana da gindin bishiya a ƙofar gidanka ko gindin dakalin ƙofar gidanka, duk lokacin da kai cara za a samu wanda za su ansa maka. To idan ka ji wannan, sai ka ɗauka abin da kake da shi shi yake da kima, shi yake da daraja. A nan ba na nufin cewa kowane malami kuma ya yawa wani mai mulki, ko yawa wani mai mukami, ko yawa wani wanda ba malami ba girman kai, ba na nufin haka. Abin da nake nufi, kar da ya ɗauka shi nashin ne kaskantacce, ya ɗauka nashin ya fi daraja. Ina fata an fahimta. Ya ɗauka nashin ya fi daraja, don haka kar ya kaskantar da kanshi saboda duniyar wani mai duniya, komin faɗin duniyarsa, komin mulkinsa, komin abin nan ɗinsa, kar ka zanto wulakantacce a gabansa. Ina fata an fahimta. Abu na shida, wato malami ya zanto abin buga misali ta fuskar gaskiyarsa, ta fuskar riƙon amanarsa, ta fuskar kishin al'umma. Yayin da waɗansu suka zanto ba su da gaskiya, a samu malami akwai kashin gaskiya tattare da shi. Waɗansu suka zanto ba su da amana, a samu malami akwai riƙon amana tattare da shi. Waɗansu suka zanto ba su da kishin al'umma, a samu shi malami yana da kishin al'ummarsa. To wannan zai taimaka wa malami wajen ba shi kima da daraja. Duk kaskancin da na lissafa wanda muke ciki, ko dai wanda ya shafi bangarori daban-daban na duniya, ko wanda ya shafi Najeriya kadai, mu da muke cikin wannan na yanzu, a da can al'umma ta samu kanta a wani makamancinsa. Wallahi waɗanda suka taimaka wajen fitar da mutane daga wannan kaskancin su ne malamai. Idan kana son ka samu misali, ka duba lokacin da Tatar suka zo suka rusa daular musulunci a Baghdad. Su wane ne suka fitar da musulmai daga cikin an kai raunin musulmi da musulmi da kanshi zai riƙe wuka, ko a ce masa je ka ɗauko wuka ka kawo ka kuma kwanta in yanka ka, kuma ya haka. Wannan fa shekara 500 ko 600 farko ta addinin musulunci ke. Su waye suka fitar da mutane daga cikin wannan kaskancin? Malamai irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, lokacin su suka yi gugurmayar farfado da al'ummar. Idan ka ɗauki turawan mulkin mallaka lokacin da suka mamaye Algeria, su waye suka kafa jama'ar da suka kori turawan Faransa har suka gudu Malamai su Abdulhamid ibn Badis, idan ka kalli kaskanci da wulakanci da jama'a suka samu kansu a ƙasar Hausa, suwa suka fitar da wannan? Malamai su Shehu Usman ibn Fodiyo, Abdullahi na Gwandu, su suka yi ƙoƙarin farfado da al'ummar, suka kafa ta ta zanto ta san kanta, ta san kimarta, har yanzu kuma da baza su ake rawa. To da haka sai zanto nauyin da ke kan malamai a wannan ɓangare, ko shakka babu, yana da girma idan an kwatanta da nauyin da ke kan sauran ɗaiɗaikun jama'a. Ban ce sauran jama'a ba su da nauyi ba, kowa na da nauyi nashi, amma wanda yake kan malamai yana da nauyi ƙwarai ƙwarai da gaske. Jama'a, duk wannan abu wato ƙoƙari na yadda za mu samu fuskanta dangane da abin da muke ciki a wannan ƙasa. Ko shakka babu, muna cikin zama na rudani, muna cikin zama na tashin hankali, ba wanda ya san inda ƙasar nan ta sa a gaba. Kuma babban wanda zai sami kansa cikin wahala in ba mun tashi mun gyara ba, mu ne al'ummar musulmi. Dan kowace al'umma, ko mun kaskancin ta, sai ka samu tana da shugabanci, tana da masu faɗa aji a cikinta. Amma mu ne ba mu da masu faɗa aji a cikin. Misali ɗaya kawai zan buga muku ku lura da shi. Ku lura da wanda aka kawo ya zanto president na Senate. Shi ya san cewa bai ci zaɓe ba, al'ummarsa sun san bai ci zaɓe ba. To a kai shi majalisar ma ai masifa ce, to ballantana kuma ya zama shine shugaba. Shi wanda ya ci zaɓen ya kai ƙara kotu kuma da kansa ya janye, saboda ba wai dan shi baya son wannan matsayin ba, yana son wannan matsayin, amma jama'arsa, 'yan kabilarsa suka kirawo shi, 'yan garinsu, 'yan yankinsu, suka ce kaddara a yanzu kotu ta tabbatar kai kaci, idan ma an kai ka ka zanto kana cikin Senate, sanata, ka zama sanata, ba dai zaka zama president na Senate ba, dan kai kana ANPP ne, ita kuma ba ita ce jam'iyyar da take da majority ba. Da haka ka janye, saboda mu namu ɗan garinmu a kai shi da magudin ya zama president na Senate. Ma'ana kaga arna ne amma suka yi wannan tunanin, kuma suka yi duk kulle-kullen da za su yi. Ma'ana kowace al'umma tana da mai shugabancinta, da mai wakiltarta, da mai magana a madadinta, sai mu. Mu ne ba mu da mai shugabancin mu, ba mai magana a madadin mu, kowa yana magana a madadin kansa shi kadai, wani ma a madadin family ɗinsa shi kadai. To wannan ita ce babbar musibar. Amma na tabbatar wallahi gwargwadon yadda malamai za su tsaya da karantarwa da faɗin gaskiya da tsage ta, arrabbaniyun din da aka ce, hukama, ulama. Sannan lokacin da muka tsaya muna karantarwa, muna wa'azantarwa, kar waɗansu su sa mu yi gaggawa akan abin da baya buƙatar gaggawa. Allah yana da sunna wanda yake gudanar da rayuwa da ita. Yana daga cikin sunnarsa wajen gudanar da rayuwa, kowane irin abu an yi masa lokacin faruwa. Akwai bakin ciki ƙwarai da gaske a ce Obasanjo ya yi kwacin mulki ya wuce. Kila wani zai ga cewa lokaci yayi kawai da za a ilanin jihadi, kawai a fito ko ta wara ko ta waraye. Eh, wannan magana ce da dukkan mutumin da yake magana ba tare da yayi lissafi mai yawa ba zai iya faɗin ta. Amma idan yayi lissafi mai yawa, Allah na da ikon ya halicci sama da ƙasa a cikin kiftawar ido. Inna ma amruhu idza arada shay'an. Da wajibin su. Masu mulkin mu na siyasa sun yi wajibin su, malamai sun yi wajibin su. Ba sharadi ba ne ba ya kasance nasara ɗin ta tabbata a hannun mu lokacin da muke da rai. Abin da yake wajibi shine mu yi aikin, amma kar mu sharɗanta wa Allah sai ka ba mu nasara. Wajibin mu ne mu yi aikin dan mu samu lada, amma kila wanda zai ci gajiyar aikin da mu muka yi su ne ƴaƴanmu ko jikokinmu. Idan mu mai ba yanzu, mu yanzu muna da ragowar yanci a hannunmu. Su idan suka zo, kafin lokacin da su zo, a sanadiyar rashin aikinmu da kwanciyarmu da barcinmu da lalacinmu, sai ya zo lokacin babu wani yanci ko mutukar zarafin a hannunsu. Inda ƙasar ta dosa kenan idan ba ku fahimta ba. Yanzu ana yi mana kara yar kaɗan, za a zo lokacin da babu wannan karar, a daidai lokacin da ko ina babu mu. Fulanin ɗin arnan ƙasar nan daga nan zuwa shekara 40 kal musulmi ya ƙara yin mulki. Sun jarraba irin wannan a Kamaru sun gani, Ahmad Ahidjo ya ɗauki mulki da kansa ya baiwa arne. Gashi yau ba maganan musulmi sai dai daje kana yi ka a cikin harkar gwamnati a Kamaru. Sun jarraba wannan sun gani a jamhuriyar Benin, tana da iyaka da mu daga yamma. Musulmi baya da ta cewa yau a wannan ƙasar duk da yawansu. Ƙididdigar tana nuna musulmi sun fi Kirista yawa a ƙasar, sun fi arna yawa. Amma musulmi baya da ta cewa, ba shugabancin ƙasa, ba mace, ba wani mukami na a zo a gani da za a baiwa musulmi. To wannan hanyar aka dosa a Najeriya idan ban ƙyale.